Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ina cewa kowa da kowa ya tashi ya karatu daga lokacin da ka balaga. In kai ƙoƙari kai shekara 99 ko 100 da na abu dai, kai fata kana iya karatu ka fahimci addinin musulunci. In kuma Allah bai baka tsawon rai ba, to muna fata ya gafarta maka. To ‘yan uwana musulmi, bin ba ku bayani misalin abin da nake nufi. Kuna jin wani hadisi na Adi ibn Hatim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inda Hadi ya ce ya ji manzon Adi ibn Hatim ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda shi bani Isra'ila ne, inna lasna na abuduhum, amma ba bauta musu muke yi ba, amma in ba su bauta musu ba, don saboda suna sallar juma'a kamar yadda Annabi Dawud alaihi salam ya yi ta, watakila su ba ruwansu da riba, musan irin shi zunubin da suke yi ba su, amma sun ce su ba suna bin su ne ba, amma malaman su ne lawaye ne, duk 'yan lawaye ne. Kaga kina ashe in kana da ilimi baka bin wani, tunda 'yan lawaye ne, Adi ɗan lawaye ne, habaruhum wa ruhbanuhum lawayoyi ne. Sai manzon Allah ya ce, alaysa yuharrimuna ma ahallallahu tuharrimunahu, shin ba suna haramta abin da Allah ya haramta ba? Mi Allah ya haramta? Ka zaɓi Allah ya haramta zaɓen jahili ko da fajiri da fasiki, ya haramta ko bai haramta ba? Wa yahalluna ma harrama Allah wa tahallunahu, wa yahalluna abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta sai su ce ba shi ne ba, su ce ga abin da ya kamata a yi. Kultu, sai ya ce bala, haka ne ya Rasulullahi. To fatilka ibadatuhu, wannan shine bin su, wato mai da su Allah. To wannan hadisi ya yi shafi 29 yana ba da bayani a kan shi. Kuma ke da muhimmancin karatu. Malam ka je gaban shi ya maka bayanin wannan a cikin minti 2, wai kai ka fahimta. Ni da na yi bayanin wannan a cikin shahi 29 da sauran wurare, wai ni ne jahili, ban iya larabci ba. Wallahi ku sake zama, ku sake zama, ƙarya suke maku. A ciki ya kamata ku san wannan jan kunne. Wani shubuha ne da wajawabiha. Menene wannan hadhihin nasus? Sabiqa inna ma huwa fi qaumin rafadu dukhul ila al-islam min badaya, daga farkon addinin musulunci, su kuma suka ƙi tunani ragama ma'arifatuhum bi annahu haqqun min indillahi, suka ƙi fahimta. Ya za a ce masa fahimta ba balarabe ashaddu annan lifa ne ko?
Amma ha'ula'i mustami'una anil iltizam al-shara'i aw hukumu biha faqad a'lanu qubuluhum bil islam fil jumla. Rayuwar mu kenan yanzu. Wa yujabu an hadha bi annahu qad alima bi itrara min ad-din al-islam tauhidi kenan, itrara min ad-din al-islam tauhidi kenan, annahu cewa ba shakka la farqu baina man yadfa'a jami'u ma anzalallahu ala ibadihi. Kenan wato sai ka tuna da ranar Arfa, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kuma kafin wannan, al-yawma ya'isal ladina kafaru an dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Man yadfa'a jami'u ma anzalallahu ala ibadihi, ga mu bayin mu wa menene? Allah ka bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abu na farko. Kai shahada, amma na biyu ayyuka. Farkon aiki ka daga hannu Allahu akbar. Wa man yadfa'u shay'an wahidan min dhalik, abu guda ɗaya baka aikata shi ba, baka ce ba la, sai ka ce la, la ilaha illa, sai ka ce la ilaha illallah. Ina take, ina take? Allahu akbar, Allahu akbar, aikin banza ne. Kama la farqu baina man yakdhibu bil qur'ani kullu wa man yakdhibu bi suratin wahida, duk ɗaya ne. Wannan ma ya kai ya yi nisa. Abdullahi Ibn Umar cewa ya yi harafi guda ɗaya in ka karyata shi ka karyata duk Alƙur'ani. Harafi guda ɗaya ba kalma ba. Idan aka ce addini ka ce baka yi tashdidi ba, akwai tashdidi 12 ne ko 15 a Fatihatul Kitab. Wallahi in baka yi tashdidi ɗaya ba a cikin ɗaya duk Fatiha ka bata yi ba. Kun san wannan ko? Ba a zaɓi a cikin addinin musulunci. Tashdidi ɗin nan 12 ne ko guda 15. Wallahi idan baka ɗaya ba ka shiga uku. Idan ba ka karanta basmala ba sallar ba ta yi ba. Ku je ku karanta. In baka karanta basmala ba sallar ka ba ta yi. Duk Makka ba su karanta basmala. Haka ma Najeriya ba su karantawa, da su karanta Fatiha ba su yi karatu ba. Wallahi ka tashi ka nemi ilimin nan ka tsere da kanka da shiga wuta. Ba sauƙi. Yau na je neman wani Bible wanda nake nema. Sai wani labari da yaron mai sai da Bible. Sai na ce mashi, ya san yaƙin da aka yi wanda ake kira yaƙin Ai? Sai ce bai sani ba. Sai ce baka sani ba? Yanzu na fi ka sanin littafin ku. Sai ya dariya. Sai ya tuna sai ya ce eh gaskiya ne. Ya tuna sai ya ce to tsaya ka gani. Da addinin mu na musulunci da naku wane ne ya fi tsanani? Me ya faru a yaƙin Ai? Allah ya gafarta? To kaga kenan ashe ku addinin ku ne ya kamata ku ce a zo a yi shi don saboda ya fi tsanani. Babu sauƙi. To mu addinin mu babu sauƙi, amma suka mai da shi akwai sauƙi. Wallahi ba ga yaron nan ba yadda kuka shi ta canza. Haƙora suka fito yana farin ciki. Muka gaisa da shi. Yana wani abu yana matsayi ce kai, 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 gaskiya ta fa Allah bai wasa. Haka na ce ma Abubakar Mahmudu Gumi. Na ce in kana ce Allah na gafartawa, mu je mu sha giya mu nemi mata, mu yi zina. To kun gani gaskiya ya kamata ku fiɗi. Duk abin da malaman da suke cewa Allah zai gyara, shekara nawa Allah bai gyara ba? Shekara 8 ta Buhari ta wuce. Ga huɗu wannan ta yi, sai a ce kuma shekara kuma mai zuwa in kun yi ta'akhiri kuma Allah zai gyara, ya Allah zai gyara?
Allah ba yadda ba haka yake ba. Ku fahimci Allah a cikin Attaura, to wallahi haka ta ma take a cikin Alƙur'ani. Bai wasa, in kai sai ya maka. Kama la farqu bayna man yakdhibu bil Qur'ani kulluhu wa man yakdhibu bi suratin wahida min surihi aw hatta ayatin wahida, aya ya ce aya guda ɗaya min ayatihi. Wala bayna man yajhada, ko kuma za a ce ba ma bayna man, ko kuma man yujhada al-islam min al-badaya wa man yujhada hukuman wahidan min ahkamihi qat'i. Allahu akbar. Qat'i ba zanni ba, fasaha ba fahima ba, qat'i wanda yake babu zanni, la yatalbasa bi shay'in gairi, babu wani abu, gabas ce, Fatiha ce, ruku'u ne, sujudu ne. Akwai bambancin ruku'u a raka'a ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu. Kuha wai kun ce wai tasbihi guda uku. A ina? A ina? Kun ce za ku ta'hirin sallah. Ina dalilin ku? Wallahi duk abin da ku sai kuna da dalili. Wallahi ku shirya. Ni ina ba Allah dalili in ce gaskiya lokacin da nake bin ku a cikin jam'i, wallahi ban san yadda ake sallah ba. Wallahi tallahi ban sani ba. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabara'a minhu. Da na gane cewa ashe ku jahilai ne, ba ku san yadda ake ganin wata ba, wallahi sai na bar bin ku. Da na ku jahilai ne, ba ku san yadda ake sallar juma'a ba, wallahi sai na bar bin ku. Da yake na ga ku jahilai ne, kuna zuwa tare ku zauna wa ku da ku da azzalumai ku ce za ku gyara, wallahi sai na tabbar ana shiga PRP. Kana da dalili? Allah zai kama ni da dalili me yasa na shiga PRP, ba shiga APC ba da sauransu? Azzalumai ne, ba su san addinin musulunci ba. Amma za ka ce Aminu Kano bai san addinin musulunci ba, bai cin ya yi aiki mun gani, kuma ku sani ba. Amma mun karanta, mu mun yadda. Ya ce Ƙurɗubi, ka je ka karanta Ƙurɗubi. Ƙurɗubi na sai hidi huɗu ne, yanzu na ba da shi, ba san inda yake ba. Ba wani cikakken littafi ne ba na ahkamul Qur'an wanda za ka riƙe ka ce a'a. Amma da ka karanta duk abin da aka ce, duk abin da malami ya rubuta ka karanta, za ka ga ka karu. Qat'i faqad harraqa bidhalika qa'idatul khudu'u, wallahi ya ƙona akan wannan aiki da na itikadi nashi, qa'idatul khudu'u wa iltizama ta'a, ƙa'ida hanya wadda take ita ce ta farko na ƙasƙantar da kanka da kuma hanyar bin biyayya. Wahilati tamassala ihda da'amatil tauhidi kama sabaka qawl. Wannan me kenan ake nufi? Ihda hiya allati tamassala ihdal da'amatil tauhidi, sallah kenan. Sallah kenan nake ce muku, kun shiga uku, kun bar sallah. Wallahi ba abin da za ku yi sai kun dawo kuna sallah kamar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya uwana musulmi, assalamu alaikum wa daren juma'a.